أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا سافير لهدي 27 ga watan Shawwal, shekara ta 1440, wadda ita ce safiya ta 30 a cikin watan Jun, watan shida, shekara ta 2019. Muna anan masallacin cibiyar Anas bin Malik radiyallahu anhu da ke Galadimawa a nan Abuja, tare da ku iyaye mata, shugabannin tafiya, uwayen al'umma. In ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ƙara haske. Haka ne ko ba haka ba? Maudu'i kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun so mu tattauna shi da mazajenku a jiya, shine falaloli da darajojin da Allah ta'ala ya ba wa sahabban annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce duk da bai kamata a ce muna ƙosa da gajiyawa da jin falaloli da darajojin sahabbai ba, amma abinda dukkanmu muka sani ne cewa Allah ya ɗaukaka darajarsu, ya girmama matsayinsu, ya ce ya yarda da su, ya yi tanadin aljanna a gare su. Allah ya zaɓe su don su taimaki annabinsa kuma sun taimake shi. Allah ya sauwaƙe musu, sun ba da kuɗaɗensu, sun ba da rayukansu, sun ba da mutuncinsu, sun ba da lokutansu, sun yi duk abin da suke iya don addinin nan ya kafu, kuma gashi nan ya kafu har ya iso gare mu, muna cikin yinsa. So abin da ya fi muhimmanci mu sani, shin da me suka cimma waɗancan darajoji? Matsayin da Allah ya ba su, ya aka yi suka kai gare shi? Ya aka har suka kai ga Allah ta'ala ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar? To lalle akwai wasu halaye da ɗabi'u waɗanda suke yi waɗanda ƙila su ne suka fi sauran mutane da su. Babu shakka akwai zaɓin Allah, sannan akwai gabaci. Duk wanda ya riga ka shiga addini yana da gabaci a kanka. Wanda ya sallah raka'a biyu kafin kai, to ya fi ka daraja ko yana da wani matsayi da kai baka samu ba. Don haka a addini akwai seniority, kuma su ne the most seniors, sun fi kowa gabaci a cikin addini. Shi yasa Allah ta'ala cikin Qur'ani sai ya gabatar da na gaba sannan ya magana na baya. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan. To amma dai banda gabaci shi kadai, akwai wasu halaye da ɗabi'un da sahabbai ke da su waɗanda ya wajaba mu yi ƙoƙari mu san da su, mu ma mu gaya za mu yi koyi da su a ciki. Don haka halayen da za mu kawo, abin da muke so mu auna kanmu da su, galibinsu suna da alaƙa da zukatanmu ne. Ya addini yake a cikin zukatanmu? Muna yin sa tsakani da Allah ko muna yin sa da wasa? Ya riƙonmu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Ya ƙarfin aƙidar musulunci yake a cikin zukatanmu? Ya yanayin aiwatar da addini da muke? Nan ne ake samun bambanci tsakanin mu da sahabbai, tsakanin na gaba da na baya, ko da yaushe nan ne ake samun bambanci.
To, sifa ta farko wadda sahabbai suka yi gaba da ita akan sauran jama'a ita ce gaskiya. Abin da nake nufi da gaskiya, cewa bil haƙƙi suke addini, babu wasa a ciki. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ya san abin da ya faɗa kuma ya shirya ma abin da ya faɗa. Haka in sama da ƙasa za su haɗu, ba zai canza magana ba, ba zai canza matsayi ba, ba zai fasa abin da ya niyya ba. Rayuwarsu ga baki ɗaya tana tabbatar mana da wannan. Mu ɗauki misali yadda Allah ya kasa su, muhajiruna da ansar. Waɗannan sun bar gida, sun bar kuɗi, sun bar gonaki, sun bar dabbobi, sun koma garin bakunci inda kowa bai san su ba, ba su da alaƙa ta jini da kowa, saboda kawai suna so su yi addini. Akwai alamun ƙarya ga mai wannan? Waɗannan kuma sun tarbi baƙin manzon Allah, sun karɓe su, sun ba su masauki, sun ba su abinci, sun koya masu sana'a, sun zaunar da su a gidajensu, sun bayar da su ‘yan uwansu kamar na jini, saboda kawai suna tarayya addini. Akwai alamun ƙarya a waɗannan? Babu. To sai kuma jihadi da suka yi, yaƙi ɗaya ɗaya ɗaya, yaƙi 27 suka fita tare da manzo Allah. Kowa ya tafi baya sun dawowa. Duk wanda ya tafi so yake a ce iyakar tafiyarsa kenan zai samu shahada. Saboda kasancewar yaƙi aikin maza ne, matan da ake sawa ƙalilan ne. Amma kuma sai da suka kawo ƙara wurin Ubangiji cewa su don me ba za a bari su yaƙi ba. Akwai khatibatun nisa Zainab, wadda ta zo ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, mata suna koke, sun ce maza su yi sallah, mu mata mu yi, a ba mu lada a ba su. Maza su yi azumi, mu mu yi, a ba mu lada a ba su. Maza su yi sadaka, mu mu yi, a ba mu lada a ba su. Ta ce to don me maza za su yi jihadi, mu ba za mu yi ba? Allah ta'ala ce wala tatamannu ma faddala Allah bi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Allah ya ce kada sashen ku su yi gurin abin da aka ba wa sashe su ma a ba su, domin kowane ɓangare yana da ladar abin da yake aikatawa. Kuma ta in aka duba kuna abin da maza ba su iya yinsa. Da yawa mace na gidan mijinta, za a ce me sana'a, sai ta ce zaune nake ban da sana'a komai, alhalin sana'a da take tafi ta mijin. Wataƙila ɗan ƙwadago ne, ƙila ruwa yake sayarwa, babu shakka ana buƙatar ruwa, amma zamanta gidansa, kulatta da gidan, ɗaukar ciki da take yi, ta zo zuwa naƙuda, ta haifa, ta yi reno, ta tarbiyyantar da duniya, maza da mata su tashi a hannunta, ta koya musu tarbiyya, ta koya musu addini, ta koya musu rayuwa, ta nuna musu ladubba. Shi wannan dubba aiki ba ne, duk aikin banza ne. Idan kuka lura, wanda ya yi tarayya da ke a haifuwa, sai da Allah ya baki daraja uku sannan ya bashi guda. Tunda wanda ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahaqqu bi suhbati, wa ya fi kyau in kyautata ma a rayuwar duniya? Manzala ce ummuk. Ɗaya ke da ya ce to na ji, sai wa? Ya ce ummuk. Ya ce biyu, sai wa? Ya ce ummuk. Sai wa? Ya ce abuk. Matsayin ɗaya ne? Ba tsaye ba ɗaya ba ne. Shi yasa kowa da nasa ɓangare. Yadda maza suke zuwa jihadi mata ba sa yi, haka su ma mata suke tarbiyya wadda maza ba su iya yi. Shi yasa nake cewa kullum ba wanda ya kai ku ɗaukar lada. Naƙuda ta minti 5 ba ta daidai da kwanciyar gadon asibiti na wata 5. Ladar da za ki samu a naƙuda, ba wani aikin da namiji zai yi ya same ta. Matsalar ku guda ɗaya ce, Da yawa kuna rusa ladan naku ne da harsunanku. Transfer kuke na lada daga account zuwa account. Inda duk aka zauna mace ta kai 7 zuwa 10 zuwa 12, to wata mata ce za a ta kwashe lada ana kai mata. Ita kuma ta in ta zauna wani group, ita ma ta yi transfer, ta ci naman wasu a kwashe a kai. Babu hasarar da tafi ka wahala a duniya kana ibada, sannan ladar da ka tara a je lahira ka tarar da ita a littafin wani ba naka ba. Ba taƙaice, jihadin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, yana nuna himmarsu. Cewa mata ba su zuwa jihadi bai hana dole a je da wasu ba. Ai ba abin da ke babu mata a cikinsa. Don haka na Nasiba bintu Ka'ab radiyallahu anha wa ardaha take cewa: gazautu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tis'a ghazawat, akhlufuhum fi rihalihim, fa asna'u lahum at-ta'am wa udawi al-jarha wa aqumu ala al-marda. Nasiba tace sau 9 ina zuwa yaƙi tare da manzon Allah. Kaga ashe dole akwai abokan tafiya. Tace a cikin manyan ayyukan da muke yi, muna dafa ma mujahidai abinci, sannan marasa lafiya muna jinyarsu, sannan waɗanda aka ji ma rauni muna kula da su, waɗanda suka yi shahada ma idan ba maza kusa suke jawo gawar ka don kar a ɗauka a lalata ta. Banda wannan, za mu ga akwai tsananin ikhlas. Wani ta ce sifa ta biyu da tare take da sifa ta farko ta gaskiya, wato tsarkin zuciya. Babu riya a tare da su. Shi yasa wanda zai kafirci, kafirci zai yi, wanda kuwa ya ce zai musulunci, musulunci zai yi. Sahabi in yayi magana, abin da yake nufi kenan, ba su ƙarya. Daman ɗabi'u biyu mumini baya yin su. Duk wata sifa da kuka sani takan ɗauro mumini ya yi ta bisa kuskure, amma banda sifa guda biyu mumini baya yin su: baya ƙarya, baya sata. Wannan ɗabi'u biyu mumini baya yin su. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi babu ƙarya a zamanin su. Shi yasa duk wanda ya faɗi magana a cikin su ba a tambaya, an yarda. Kun san akwai matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta ta ce ba ta buƙata? Kun taɓa jin labarinta? Za ku yi mamaki. Manzo Allah ya ce, wance ina son ki aure. Ta ce, manzo Allah, ba zai yiwu ba. Wannan ita ce Ummu Hani bintu Abi Talib. Matsayin kanwa take ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a gidan Abu Talib ya tashi, a ɗakin mahaifiyarta Ummu Haram. So an yi renonta a gaban shi, ya san nagartarta da kirkinta. Ta yi aure kafin shi, ta haifi 'ya'ya da dama, kusan guda shida. Sannan ta musulunta da wuri da ita da mijinta, amma sai Allah ya karɓi mijinta ya ba shi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ummu Hani, da mun ɗaura aure ni da ke. Ta ce, a manzon Allah, kaga ina da 'ya'ya, ina son in ba su haƙƙinsu, kuma idan na aure ka ina so in baka haƙƙinka, kuma ina tsoron idan na kula da su yadda ya kamata, kai ba zan baka haƙƙinka ba. Idan na kula da kai yadda ya kamata, ‘ya'yana za su tozarta. Manzo Allah ya yabe ta, bai ce mata don me kika fito fili kika faɗa mini gaskiya ba, saboda su daman ba su saba da munafurci ba, su kaifi guda ne. Irin wannan ne Nana Aisha radiyallahu anha, lokacin da ta gamu da fitinan munafukai, aka yi mata ƙazafi. Dukkan kun san da wannan labarin mai cike da ban haushi da ban takaici. Me ya faru a wancan lokaci? Sun yi tafiya wurin yaƙi, sai ta sauka daga kan raƙuminta ta je zuwa biyan buƙata irin ta ɗan adam. Lokacin mata ana ɗora musu abin da ake kira haudaj, wata rumfa ce da ake ɗorawa akan raƙumi.
Ita kuma daman ba mai jiki ba ce, mai 'yan ruwa ce kamar mahaifinta, daga baya ne ta yi ƙiba. Da mai jan raƙumi ya zo an tashi tafiya, sai ya ja, bai ɗauka ba ta ciki ba, sai aka bata a daji ita kaɗai. Da ta ga haka sai ta gida, an gaje ya ɗauke ta. Ta ce, ai na san ko sun yi nisa dole za a dawo, domin ita babban mace ce, matar manzon Allah ce, ba zai yiwu a wuce ba a ganta ba, dole a dawo neman ta. Ana haka sai wani bawan Allah mutumin kirki daga cikin sahabbai, ashe shi kuma ya tsaya can baya don wasu harkokinsa, sai biyo sai ganta tana bacci. Daman ya santa kafin auren. Don haka abin da ya farkar da ita shine cewa da subhanallah, sai ta zabura ta tashi. Ko da ta ga Safwan ibn al-Mu'attal al-Muradi ne, sai ta rufe fuskarta. Shi kuma kawai sai zo da raƙumin sai sun koyar da shi, ita kuma ta taka ta hau, ya ja gaba ya ja ragama har ya je ya cimma ayari. Ta ce wallahi in ban da wannan subhanallah da ya faɗa ban ji wata kalma ba daga bakinsa. Amma daga nan munafukai suka samu riyin sharri, suka ce ai ta yi ajanda da shi ne, an shirya meeting point. Yarinya wadda bata ma san waɗannan abubuwan ba. Sannan al-ghafila al-muhsana al-ghafila, kamar da Allah ya kira ta, innal ladhina yarmuna al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah. Allah ce wa'inda ke jifar katangaggun mata wa'inda ba su ma san abin da ke ce ma alfasha ba, al-ghafilat ba ruwansu da kowa, al-mu'minat ga su mummunai. Allah ya ce masu wannan jifar lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su duniya da lahira. Walahum azabun alim, suna shirin gabuwa da azaba mai raɗaɗi. To alhasil wannan maganar da aka yi ta kamar wasa-wasa ta tashi daga Ubayyu, wannan Abdullahi dan Ubayyu munafiki, sai ga ta tana watsuwa, sai ga sahabbai suna taɗi da ita. Wasa-wasa magana ta game gari, aka yi daidai bayan dawowa yaƙi na Aisha ta yi zazzaɓi, ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta kawo ga kunninsa, bai tambaye ta ba, ga ta ba ta da lafiya. Har ta kai wani lokaci da ta nemi izinin ta yi jinya gidansu, ta koma gidansu, amma duk a wannan kwanukan ko ina kwana baya mata. Na ce wannan shi yake nuna lallai manzon Allah Muhammadun Rasulullahi ne. Domin bayan kwana 50 ana cikin wannan tension, ana cikin tsarguwa da damuwa da tashin hankali. Manzon Allah bai san gaskiyar magana ba, har yana shawartar Ali ibn Abi Talib, yana shawartar Zaid ibn Harisa, yana shawartar mata da ke aiki gidan, me ya kamata, me ra'ayinsu, kun taɓa ganin wani abin shakku ga matan nan? Bayan kwana 50 sai ga ayoyi 17 Allah ya saukar da su don ya wanke ta. Saboda Allah idan manzo Allah shi ke yin Ƙur'anin da kansa, tun ranar da aka yi ƙazafin ba sai ya aya 17 ya wanke ta ba? Shi ne zai kwana 50 a cikin damuwa? To duk abin da ya dame mu a nan, muna so mu fito da gaskiyar sahabbai da zaman su kaifi guda. Nana Aisha tana gidansu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kai ziyara, ya zo aka bashi abin zama ya zauna, gata ga mamarta ga mahaifinta Abubakar Siddiq. Ya zauna ya yi abin da yake yi na gabatarwa, inna alhamdulillah. Ana Aisha ta shiru tana sauraro. Da ya ƙare ya ce, amma ba'du fa ya Aisha, in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillah wa tubi ilai. Idan kin san kin yi laifi, ki roki Allah gafara ki tuba, domin in kai tuba Allah yana yafe maka. Wa in kunti bari'atan fasayubarri'uki Allah. Idan kuma ƙarya ne ake maki, babu shakka Allah zai wanke ki. Ta ce ma mamarta, baba ki bashi ansa mana.
Ta ce, me zan ce masa? Wallahi ban san abin da zan ce manzo Allah. Ta ce, baba, ka bashi amsa. Ya ce, wallahi ban san abin da zan bashi amsa ba. Me yasa? Ba su tuhumar yarsu ba shakka, amma ba ba abin da aka yi gabansu. Da ka za ka yi shaidar abin da baka gani ba. Allah ta'ala na ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Shaida wadda ta gaskiya ita ce ta wadda ya gani ko ya ji da kunninsa. Don haka Nana Aisha ta ce, to ni ba zan ce muku komai ba, domin inda zan karɓa wannan laifin da aka jingina min za ku ji daɗi, za ku ce gaskiya ne. Inda zan ce ƙarya ake min kuma za ku ce ba ku yarda ba. So ni ba abin da zan ce, ni ban ga abin da ya yi kama da halina da halin ku ba kamar halin Yakubu alaihi salatu wassalam da ya ce fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Suka ce saboda tsabar damuwa take ciki, kwana 20 da ta ji labarin ba abin take banda kuka, ba ta iya bacci, ba ta iya cin abinci. Don haka sunan Annabi Yaqubu ɓace mata yi, sai ta ce sai dai abin da baban Yusuf ya ce, fa sabrun jamil, zan yi haƙuri mai kyau, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allah shine wanda ake neman taimakonsa ga irin wannan zarge-zarge da kuke. Ta ce wallahi ba ta gama rufe bakinta ba, kawai sai aka ga halin da yake kama manzon Allah na lokacin saukar wahayi ya kama shi, sai shiga wani yanayi kamar mai bacci, wani lokaci ya kai hadda hansari, sannan gumi ya karyo masa saboda nauyin wahayi da ke saukan masa. Sai Allah ya sauka masa da waɗannan ayoyi 17 na farko suratul Nur, wanda a cikinsu Allah tabaraka ta'ala yake cewa laula is sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun azim, ifkun mubin. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allah humul fasiqun. Allah ya ce ina ma da kuka ji waɗannan miyagun maganganu. Maganan ƙazafin ta fara daga innal ladhina yarmuna المحصنات إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Allah ta'ala ya ce inda da kuka ji an yi ƙazafin nan kun zata makanku alheri. Ai in kuka yi wa uwarku kyakkyawan zato kanku kuka yi wa, ku ce wannan kiran ƙarya ne. To Allah tabaraka ta'ala ya faɗi har haddi bulolin da za a yi ma waɗanda suka yi wannan ƙazafi, wanda dole Mistah ibn Usasa sai da aka masa bulala, Hassan ibn Thabit sai da aka masa bulala, akwai wasu da sai da aka masa bulala akan wannan ƙazafi saboda hukuncin Allah ya sauka. To ƙarshe Allah ta'ala ya ce al-khabithatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ai daman matayen banza na mazajen banza ne, matayen kirki ko na mazajen kirki ne, mazajen banza su kuwa na matayen banza ne, mazajen kirki na mutanen kirki ne, na matayen kirki ne. Sai Allah ya ce waɗannan an barrantar da su daga abin da suke faɗa. Don haka Allah ta'ala ya wanke ta tsabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kuranye masa, sai gashi yana karanta waɗannan ayoyi. Kar ki so ki ga irin murna da farin cikin da wannan gida yake ciki a wannan ranar. A nan ne iyayen Aisha suka ce mata tashi ki gode ma manzo Allah mana. Ta ce da ya yi mani me? Kwana 50 ana yawo da wannan magana shi bai wanke ni ba. Ta ce wallahi ba zan gode masa ba, ina dai gode ma Allahn da ya sauko da barranta ta daga saman sammai bakwai. Ta ce kuma wallahi ban yi tsammanin na kai matsayin da aya za ta sauka a kaina ba, amma na tabbata Allah zai wanke ni. Kawai ɗauka ne manzo Allah za a gwada mishi a mafarki cewa wannan abin ƙarya ne. Wannan maganar da ta faɗa ya kuke kallonta? Cewa wallahi ban gode ma manzo Allah sai dai in gode ma Allah. Abin da ke a ranta da ta faɗa ko ba haka ba? Kuma abin da shine gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu da wannan magana ta ba, sai ya ce arafatil haqqa li ahli, ta san wanda ya cancanci godiya ta gode masa. Da a ce misali irin matakin da iyayenta suka ɗauka Na tausaya mata, shi manzo Allah ya ɗauka. Kun ga akwai abin da za ci a gode. Wa abin da ke so in ce muku, su sahabbai bayin Allah ne masu tsarkin zuciya. Shi yasa a kowanne daga cikinsu addininsa don Allah yake yi, baya yi don neman wani abu, baya yi don wani ya gode masa. Ku duba Khalid ibn Walid, yana general na soja, yana kwamanda na yaƙi, kuma tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun yana tare da kafirai, bai taɓa zuwa yaƙi aka kasa su ba. Ya zo ya musulunta, tun zamanin manzo Allah ana tura shi yaƙi yana cin nasara. Ya zo zamanin khalifanci Abubakar, duk ya ƙoƙarin da aka yi, duk inda aka tura shi ne kwamanda, nasara ake samu. Ya zo zamanin Umar haka. Kwatsam rana guda Sayyidina Umar ya ce ya cire shi daga kwamanda, ya mayar da shi kurtun soja kamar kowane ordinary soja. Saboda Allah, idan a ce misali ku huɗu kuke a gidanku, kuma mijinku shine gwamna a jihar Bauchi ko Kaduna ko Kano ko Niger, to sai ya yi maki first lady, ke kike fitowa taruka, ke kike jawabai, ke ake zuwa gurin ki a gaisuwa. Kwatsaron nan sai ce ya cire ki ya sa wata. A ran nan za a kwana lafiya a gidan? Khalid ibn al-Walid ya tambaya, ya ce, "Ya amiral mu'minin, me yasa ka cire ni?" Ya ce, "Ban cire ka don ka kasa ba, ban cire ka don ka yi rashin gaskiya ba, na cire ka don ina gudun mutane su fitinu da kai, saboda baka taɓa zuwa yaƙi ka samu matsala ba. Kar mutane su ɗauka nasarar taka ce. Ina so a gwada ma mutane cewa ko da Khalid ko babu Khalid, Allah ke taimakon addininsa." Khalid bai damu ba. Haka ya karɓi wannan sabon aiki da aka bashi, ya je ya zauna a matsayin soja. Duk lokacin da ya ga ya dace a ba da shawara, sai ba da shawara, kuma ya samu ladarsa a gurin Allah. Ƙarshe Khalid bai mutu wurin yaƙi ba, akan gadon matarsa yake mutu, ya mutu. Ya ce, "Na je yaƙi ya fi 70, amma ga ni zan mutu kan gadon matata. Falana mata ayunul jubana." Duk matsoraci kada Allah ba shi iko yin bacci saboda tsoro. Saboda haka zuwa yaƙi ba shine mutuwa ba, kamar yadda ciwo ba shine mutuwa ba. Akwai labarin irin su Ka'ab ibn Malik, wanda bai je Tabuka ba, kuma babu dalili, kawai shaidan ya rinjaye shi. Da manzo Allah ya dawo ya faɗa masa gaskiya, manzo Allah ce, "Amma hadha faqad sadaq," wanda gaskiya ya faɗa. Shi kuma sai da aka yi irin wancan kwanukan na Aisha, kwana 50 ba a magana da shi, matarsa ma ba a yadda ta kusance shi ba. An yadda ta dafa masa abinci, amma in ta kawo karta ce gashi, ta ajiye kawai ta wuce. An yadda su kwana ɗaki guda, amma ba a yadda su yi kwanan aure ba. ‘Ya'yansu ba a yadda su ce masa ina kwana ba. An yadda ya sa su aiki, amma in sun yi aikin ba za su ce masa uffan ba. A kasuwa haka yake da mutane, a masallaci haka yake da mutane, a titi haka yake da mutane. Sai da ya kai mai je gonar wani babban amininsa, ya yi sallama bai karɓa ba. Ya tsallaka ya shiga ya ce, "Shin wane, ka san cewa ina son Allah da manzo?" Sai ce, "Allahu wa rasulu alam, ni ban sani ba. Allah da manzo ya ce kar a yi maka magana, don haka ba za mu yi maka magana ba." Sannan daga baya Allah ta'ala ya saukar da laqad taballahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'u fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Sai Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan gaskiyar da ka abi faɗa ka ce mu dai ku koyi da shi, ku zamo masu faɗin gaskiya. To don haka sifan sahabbai ta gaba wadda ke da alaƙa da wannan ita ce musulunci su musulunci ne aikace. Mu musulunci ne na magana, Musulunci ne na gwaji, duk abin da za a gani shi muke yi, ma'ana al'amalu zahira. Su kuma abin da ya dame su al'amalul batina. Shekaran jiya a Kaduna na ba wasu 'yan uwan mata wani labari wanda Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya faɗa mana, wanda ke nuna irin yanayin addininmu a ƙasar nan da ma generally ƙasashen musulmi. A wani lokaci ne za su je wa'azin ƙasa, sun yi kwamba ta motoci yadda ake yi, mota bayan mota, mota bayan mota. Sai suka tsaya wani gari suka ci abinci a restaurant. Bayan sun tashi sun yi nisa har sun bar gari, lokacin wayoyin nan suna sababbi, suna da daraja. Ƙaramar Nokia lokacin tafi 30,000, don haka babbar waya ta kai 100,000 ko kusan haka nan. Sai aka bugo wayar wani a cikin mota, sai aka ce, "Ina mai wannan waya?" Sai ce, "Af, aiko ta wani ce." Sai ce, "Wallahi a gidan abinci na manta da ita." To in yamura ce ta tsinci wayar. Sai ta ce, "To ku dawo nan inda kuka bar ta, zan ba ku wayar." Ya ce haka suka juyo baki ɗaya da motocin nan aka zo. Ko da aka zo restaurant aka buga mata, sai ta ce wallahi ta ga lokacin service yayi, ta shiga coci, amma su ƙara gaba kaɗan ga coci da za su same ta a ciki. Suka zo suka kira ta, ta fito ta basu. Suka ce ga tukwici, ga goro. Ta ce, "Na me na yi? Kayan ku ne na tsinta, don haka ba wani abin da zan karɓa." Kun san ƙarshen labarin? Bayan an isa can wurin wa'azin, wani sa hannu aljihun malam ya ɗauke ta. Kaga ya fa zo wa'azi kenan. Don haka a masallaci a yi satar takalma, a wurin tahajjud a sace handset. Shi zance wuri biki ba a magana. So don haka an yi amanna, an yi ittifaki yadda muke addini zahiri a Najeriya, ba wata duniya da ake yin saka. Ku dubi girman masallacin nan, amma baya isan mutanen anguwan nan wurin sallah, har can waje. In an sa islamiyya kowa zai fito. To kuma an ce wai addinin ba mu kaɗai ba, har da Kiristoci. Duk duniya ba wanda ya kai su, ba wanda ya kai na Najeriya ibada. Saboda duniya ba wata ƙasa wadda take da hukumar alhazzai ta Kiristoci ba a Najeriya. Saboda tsabar ganin muna aikin hajji yana ba su shawa, su ma suka ƙago a addinin su, dole sai sun tafi Jerusalem sun yi hajji. Ba wani hajji a addinin su. To amma duk da haka a ce kuma mu 'yan Najeriya, duk inda aka kama wanda ya odar cocaine za a tarar da mu ne. Mun fi kowa A419, mun fi kowa shirya magudi, mun fi kowa zamba, mun fi kowa ƙarya. Mazanmu da matanmu, 'yan siyasanmu da malamanmu, talakanmu da masu mulkinmu, kowa yana da illa. Saboda me? Saboda addini irin wanda sahabbai suka damu da shi ba shi muke yi ba. Kun gane addinin da sahabbai suka damu da shi? Ibn Umar radiyallahu an ya yi ɗawafi, ya gama ɗawafi, ya yi nafila, ya gama nafila, yana fita sai wani yaro ya riƙe shi, ya ce, "Wai an ce kai sahabin manzon Allah ne?" Ya ce, "Ai babu wai, ni sahabin manzon Allah ne." Ya ce, "To ɗawafin ka da sauri, sallar ka da sauri, ban ga wani abu wanda ya fi namu ba." Sai dariya, ya ce, "Ai mu sahabin manzon Allah komi ma kun fi mu, kun fi mu yawan tilawa, kun fi mu yawan zikiri, kun fi mu zuwa masallaci, kun fi." Ya ce, "Abu uku ne muka fi ku da su: mun fi ku gaskiya, mun fi ku alkawari, mun fi ku riƙon amana." To duk wanda ya fi ka wannan ya fi ka addini. Wata mata ake ba manzo Allah labarinta, aka ce wance tana yawan sallah, tana yawan azumi, tana yawan ayyukan alkhairi da ibadu, amma tana cutata ma maƙauciyarta. Manzo Allah ce, "Hiya finnar, yar wuta ce." Aka ba da labarin wata, aka ce ita kuwa wance wallahi ba ta komai, iyakarta sallolin farilla, iyakarta azumin Ramadan, ba ta sadaka, ba ta wani abu, amma tana zaune lafiya da makautanta. Manzo Allah ce, "Hiya fil janna, yar aljanna ce." To kun ji irin musuluncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta huɗu ta sahabbai ita ce tsananin son da suke ma manzon Allah, wanda wannan so ya haɗu da girmamawa, ta yadda in suna zaune a tare da shi Ko sun zo su yi masa fatawa, ba sa iya kallon ƙwayar idonsa. In suna zaune suna ɗaukar karatu, kai ka ce tsuntsu ne yake akan kafaɗunsu, suna gudun ya tashi saboda tsabar nutsuwa. Idan manzo Allah na magana, shiru suke yi, ba mai ɗaga murya a lokacin da yake nan. Idan manzon Allah ya ce yana son abu, sai kowansu a ransa ya je yana son sa. Anas ibn Malik ya ce bai saba cin guna ba. Kun san guna? Me ake ce mata nan? Eh, ba wannan kankana wadda ake yanka a ci ɗanya ba, wacce ake dafawa a ci. Me kuke ce mata? Kun san guna ko? Eh, ko duma? Kabewa, ma dalla kabewa. Kun san mu Sokoto muna da su kashi-kashi ne. Muna da kabewa, muna da kabushi, muna da guna, muna ga sunan daban-daban. Ya ce to bai saba cin kabewa ba, amma wata rana sai wani maɗinki ya gayyaci manzo Allah. Ku duba, maɗinki zai gayyaci manzo Allah, wani mai gidan rijiya ma zai gayyaci manzo Allah. Manzo Allah yana so ka zo gidana ka ci abinci. To manzo Allah ya tafi. To sai tafi tare da Anas. Ya ce sai na ga manzo Allah yana bin kabewan nan, yana bibiyar inda take, yana ɗiba yana cinta, tana ba shawa. Ya ce daga ran na fara son kabewa. Saboda me? Saboda masoyinsa yana son ta. Za ki ga idan so ya yi ƙarfi tsakanin saurayi da budurwa, idan ya zo gidansu, abincin da baya so a gidansu, idan budurwar ta kawo, sai ya ji yau yana son sa. Saboda me? Soyayya. Haka ne ko ba haka? Idan amarya ta tarar da ango yana son shinkafa da wake, ita a gidansu ba ta ci, saboda mai gida yana so, sai ta ji tana buƙata. To irin wannan soyayyar suke manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk abin da yake so shi suke so. Abu Barzat al-Aslami ya ba da labarin wata budurwa wacce aka nemi aurenta, sai aka zo aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kira mahaifinta ya ce, ina neman auren wance daga wurinka. Sai ce sallallahu alaihi wasallam alal aini war ra's. Ya ce muna murna, muna jin daɗi, manzo Allah zai aure a gidanmu. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba ni nake son auren ba, wani nake so in ba. Sai ce wa zaka ba? Ya ce Julaibib. Wa ma adra kunna ma Julaibib. Julaibib ƙaramin mutum ne, ba kuɗi, ba wata daraja ko asuli, ba sarauta, ba kyau, ba wani abu wanda za a ce saboda shi za a bashi. Amma kuma yanzu manzo Allah ya ce a bashi. Don haka baban ya ce to manzo Allah, bari in faɗa ma mahaifiyarta. Kun ga ashe ana shawara da mace wurin aurar da yarta, saɓanin abin da wasu daga cikin mu ke yi. Mace sai dai a bata labari, mun bayar, mun auras. Kuskure ne. Ita ta yi ɗauki ciki, ita ta yi naƙuda, ita ta yi haifuwa, ita ta yi reno, ita ta fi ka sanin ɗabi'ar ƴa macen, wani irin namiji ne ya dace da ita. Saboda haka tana da haƙƙi. To amma shi da ya shiga, sai uwar ta ce wa Julaibib, ta ce haba, irin Julaibib zai auri ɗiyarmu? Budurwa tana cikin ɗaki ta ji wannan magana, sai ta fito ta ce shin wane ne ya aiko? Baban ta ce manzo Allah. Ta ce to manzo Allah za ku ce ma a'a? Yana yiwa a ce manzo Allah a'a? Hankalin uwarta ya dawo, ta yadda ta amince, ta ce aje a ba manzo Allah auren yariya su ga Julaibi. A kwana a tashi, ba su daɗe da aure ba, aka je wani yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dubo waɗanda suka yi shahada, ce su gaba ɗaya, sannan sun kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye akan gawarsa, ya ce qatala sab'atan thumma qatalu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Ya kashe mutum bakwai, sun kashe shi. Wannan nawa ne, ni ma na sani. Wannan nawa ne, ni ma na sani.
Ya ce a kira masa amaryar Julaibib. Aka kira ta, ya ce Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al aishaha kadda. Allah ka kwarara mata alheri, Allah kada ka sa ta cikin kuncin rayuwa. Suka ce wallahi ba a taɓa wata bazawara mai kadari a Madina kamar wannan yariyar ba. Ai tana gama idda maza ribibi kawai suke yi, ko takaba, tana gama takaba maza ribibi suke yi a kanta. To wannan yasa sahabbai suke da sifa ta biyar, ita ce girmama hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Idan aka ce Allah ya ce, kamar da Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Mummunai maza da mata in aka ce Allah ya ce, to bai kamata su suna da zaɓi ba. To wannan ita ce ɗabi'a da rayuwar sahabbai. Don haka idan manzon Allah ya bi nan, to kowa nan zai bi. Idan manzon Allah ya ce gabas, to kowa zai ce gabas yayi. Ba su iya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya sanya zobe na zinari, bayan manzon Allah ya hana son zoben zinari, sai manzon Allah ya gan shi da shi, sai ya sa hannunsa ya cire zoben da ya jifa da shi. Ya ce ya ɗayan ku zai ɗauko wuta ya sa ma hannunsa? Kun san mu maza an hana Musa zoben zinari, sarƙar zinari, munduwar zinari, agogon zinari, kai ko handset ɗin zinari ba yadda mu riƙa ba, kai kofin zinari ba yadda mu sha ruwa da shi ba, haka ba a yadda mu sa tufan alhariri ba. Amma ku saboda ado an yadda kusa. To manzo Allah ya cire zobin da ya jifa da shi, sai da aka tashi aka watse, sai suka ce to ka je ka ɗauki zobin ka kai matar ka mana, ko ka je kasuwa ka sayar. Sai ce ni manzo Allah ya cire ya yadda shi sannan in ɗauka? Ya ce ai shi kaɗai ne dukiya a duniya, wallahi ba ni buƙatar ta. Saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik radiyallahu an yana shigowa zai zo masallacin Juma'a, sai ji manzo Allah ya ce ijlisu. Shi yana waje bai shigo masallacin ba, manzo Allah yana cikin masallaci bai gan shi ba, yana magana da na cikin masallaci cewa ku zauna. Ana sai ya zauna can inda ya ji manzo maganar nan ga manzo Allah. Manzo Allah ka ƙara sallah ya ce ban ganka ba. Ya ce wa ina waje na ji ka ce a zauna, ni kuma ba zan iya jin magana daga bakin ka zan bai aiki da ita ba. Ya san ba da shi annabi yake ba, amma ya manzo Allah zai ce ijlisu shi kuma ya zama kama? Ba zai yi ba, saboda ba su saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wannan jin ba Anas ba ne, Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ne radiyallahu anhu wa arda. Abu Mas'ud al-Badri ya ce wata rana yana dukan bawansa. Kun san dukan bawa sanannen abu ne, kuma shari'a ma ta yadda a dake shi duka na ladabi, kamar yadda ta yadda a daki mace duka na musgunawa ba na ladabtarwa ba. Suna da bambanci. Akwai dukan musgunawa, wato kana so ka ɓata mata rai don ta yi babban laifi. Akwai duka na ladabtarwa ta jiga jikinta, wannan na bawa ne da jaki. Akwai duka na uquba, punishment, wanda doka ke yi in kai laifi a kawo ka gaban jama'a, kamar da ake ma ɗalibi a gaban assembly. Wannan shi ko yana gaba da wanda ake ma bawa. Dukan mataki mataki ne. Abu Mas'ud yana dukan bawansa sai ya ji ana kiransa ta baya, bai waiga ba. Sai da aka yi kusa, ko da ya juya sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kunya ta kama shi. Manzo ce baka ji ne? Baka ji ina maka magana? Inna Allah azza wa jalla aqdaru alayka minka ala hadha. Yadda kake da iko kan bawan nan, Allah yana da iko fiye da kai, ba ka tausaya masa. Yace sai na ji kunya, na ce ya Rasulullah, wallahi lan adriba ahadan ba'da. Na rantsa da Allah, kowa ba zan sake duka ba bayansa, kowa ba zan sake duka ba. To na ga wannan maganar ta duka kwanan nan 'yan turawa aƙida, turawa addini suna ta surutu a kanta. Su kuma wasu daga cikin masu da'awar malanta suna ƙoƙari su nuna jin kunya, eh, bai kamata a ce addinin musulunci ya ce a daki mace ba, wannan rashin wayewa ne. To ai kamar yadda na faɗa, duka suna ya tara, sannan wani iri Idan Allah ya yi magana, wa ke fassara ta? Annabin Allah. Kuma annabi ya fassara aya da Allah ta'ala ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun, ya ce darban ghaira mubarrih, duka wanda baya da ciwo. Malaman tafsiri suka fassara da cewa kamar da haɓa riganka, kana riƙe da misali mafifici ko jarida, wani abu mai kama da wannan. Ba duka wanda za a ji ciwo ba, duka wanda za ta ga an raina ta don ta gyara. Amma sai da ka ce fa'izuhunna ko kuma su wa'azi, wahjuruhunna fil madaji, wata ba ta jin wa'azi, amma in ka koma gefen gado ko ka sauka daga kan gado ka kwanta kan tirisita, ranta zai ɓaci. Akwai wani nau'i da ƙauracewa wanda yana shiga ƙarƙashin wannan, shine ka ƙi cin abincinta. Yana cikin abin da ke mawace zafi sosai. In ta ɓata maka rai, ka taya restoran ka ci abincinka, ka zo ta kawo tarin kwannanta, ga kula, ga jug, ga kofi, ga cokali, ga wannan, ga ruwa, sai kai biris ta ka koma kai kwancin ka baka ci abincin ba. Ba ƙaramin ciwo gare shi. To irin wannan ne suka ce wadribuhun. Aba ya nuna kawai ka kama diyar mutane ka mata dukan kawo ka ba, kamar yadda wani a Kano sai ta ci shi ko kwanan nan wani ya yi haka nan, da ta ji zafi sai ta raro wuƙa bisa tsautsayi sai ga cikinsa. To kaga wannan ba umarnin Allah ya bi ba, umarnin shaidan ya bi, don Allah bai ce a irin wannan dukan ba. Sannan don bature yana cewa kar a daki mace, kar mu ce ya san darajar mace. Wa ma ya wulakanta mace kamar bature? Wa ya mayar da mace yar gata kamar musulunci? Kar mu ce a to ai tunda bature ya ce haka musulunci, wannan guilty conscience ne. Ba a san musulmi na ƙwarai da irin wannan ba. Sifa ta shida duk tana cikin wannan siyakin da muke magana, shine yadda tsoron Allah yake zahiri a cikin ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato suna yin abu wanda ke gwada maka babu shakka akwai Allah a cikin ransu. Dubi irin tasirin karatun Ƙur'ani a cikinsu. Sayyidina Umar yana wucewa ya ji wani yana sallah, ya karanta wa tur wa kitabin mastur, har inda yake cewa inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Inna azaba rabbika lawaqi', lallai azabar Ubangijinka za ta sauka, kuma ma lahu min dafi, ba mai iya tunkuɗe ta. Sai da Umar yana jin wannan magana sai jikinsa ya ɗauki rawa, ya ce wa'adu haqq, wannan alkawari ne na gaskiya, babu shakka sai azabar Allah ta sauka. Ya rinka maimaita wannan ayar, ko da ya isa gida ba ya da lafiya, sai da ya kwanta yana zazzaɓi wata guda. Me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana yadda wato ainihin suke jin tsoron Allah da kuma girmama maganarsa. Sabit ibn Qais ana ce masa khatibu Rasulillah, saboda lokaci idan manzo Allah na buƙatar a tarbi baƙi, a yi jawabai na hikima da fasaha irin nasu na Larabawa, to shi wannan Sabit ibn Qais yake kira domin ya yi masa. Wata rana sai Allah ta'ala ya saukar da cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku waɗanda suka imani kar ku ɗaga muryoyinku sama da murya annabi. Sai ce to ai duk Madina ba wanda yake da babban murya in ba ni ba, don haka ni na sauna aya da ni take. Sai kuwa ya je gida ya ɗaure kansa, ya ce wallahi ba mai kwance ni sai manzon Allah, sai Allah ya yi tuba a kaina ya yafe min tun da ya saukar da aya a kaina, sannan ne zan fita. Manzon Allah da ya ji wannan ya aika masa Sa'ad ibn Mu'adh, ya ce ya je ya kwance shi, ya ce wallahi ba mai kwance ni sai manzon Allah. Manzon Allah ya je da kansa ya kwance shi, ya ce ya Rasulullah yanzu ni ba dan wuta ba ne? Ya ce a kai dan aljanna ne. To irin wannan shine abin da ya faru ga Hakim ibn Hizam, wanda ya samu damuwa akan bai musulunta ba da wuri. Gashi abokin manzon Allah ne, amma shekara 21 yana faɗa da manzon Allah.
Sai a Fathu Makka ya musulunta. Ya ce wai yanzu, ya zo yana kuka gaban manzo Allah, ya ce wai yanzu ya Rasulallah, ayughfaru li ma qad mada? Ya Rasulallah, yanzu laifina duk da ya gudana Allah zai yafe min? Manzo Allah ya ce ajal ya Hakim, amma alimta anna al-islam yajibu ma qabla wa anna at-taubata tajibu ma qablaha. Yace duk abin da kai Allah zai yafe maka. Baka san in mutum ya musulunta duk zunubin sa an wanke ba? Idan kuma ya yi tuba duk zunubin sa an goge ba? Ya ce to manzo Allah, ka gani mutum ne mai arziki, gani da yawan alheri, yanzu duk alherin da ne kenan ba ni da shi? Manzo Allah ce aslamta ala ma aslafta min khair. Duk aikin ka na lada da kai a kafirci, a musulunci za a baka ladarsa. To don haka Hakim ya yi hajji shekara 3. A shekara ta farko ya ɗauki tumaki da awaki 1000 da su Makka, ya yanke su gaba ɗaya hadaya, saboda Allah ya ce a ba mutane nama. A shekara ta biyu ya zo da raƙumma 1000 ya yi musu haka nan. A shekara ta uku ya zo da bayi 1000, duk ya ɗewata su saboda Allah. Don haka lokacin da zai mutu aka ji shi yana cewa Allahumma inni akhshaka wa arjuk, akhshaka rabbi wa arjuk. Ya Allah, ina ƙaunarka, ina tsoronka, ina ƙaunar aljannaka, ina tsoron jahannama. Sifa ta bakwai ta sahabbai ita ce yawan alkhairi, wanda a cikin al'umma ku mata kun ɗara mushi saboda tausayi da Allah ya sa maku. Wannan tausayi akwai rauni tare da shi, amma da shi kuke kula da 'ya'yanmu. Yanzu ni a nan da nake zaune, watakila kukan jinjiri daga can sahu na ƙarshe zai iya damuna, amma ke da kike kusa da shi ba ki jin komai, tausayi ne. Don haka idan aka yi hatsari ko marar lafiya ya zo ko aka ga wanda yake cikin wani hali na tagayyara, mata sun fi tausayi. To irin wannan zukatan naku su ne zukatan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a masallaci in za a yi sadaka, ɓangaren mata da ɓangaren maza, wanda ya fi yawan ba da sadaka? Sai dai watakila maza sun fi kuɗi, da haka wazo wuya za ta fi yawa a ɓangaren maza. Amma dai 'yan naira 5, 'yan naira 20, 'yan naira 10, idan mutum 20 sun bayar a ɓangaren maza, mutum 100 za su bayar a ɓangaren mata. To wannan ita ce zuciyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da ash'ariyun suka zo, wasu bayin Allah, daga fuskar su manzo Allah ya fahimci akwai talauci. Haka manzo Allah ya gani a surar jikinsu da tufansu, don haka ya nemi a taimaka musu. Mutane suka yi shiru. Can wani ya tashi ya shiga gida, sai ya zo da mudu 2, rabin kwano na alkama. Sai ce manzo Allah ganawa. Da wani ya gani sai ce a tare yana ya zuwa da kwano 2 ma. Wani ya gani ya je ya kawo gero, wani ya gani ya kawo dabino, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Ƙarshe sai ga abinci ya taru, ga tufa ya taru, ga kuɗi sun taru. Ya ke mai ɗauke hankalin mata daga karatu, kin zo makare kuma kina ɗaukar hankalinsu. Sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki, ya yi murna, yake cewa duk wanda ya gwada ba wasu aikin alkhairi shi ma yana da lada irin tasu. Sifa ta takwas ita ce yawan ibada. Shi ma anan mata kuna gaba da mu, kun fi mu yawan sallah, kamar da kuka fi mu yawan sadaka. Idan azumi yayi kun fi mu yawan son tarawih da tahajjud, duk da an ce gidajen ku ya fi muku, amma kun fi son masallacin saboda tsananin son ibada. Idan alhaji ya je Makka tare da matarsa hajiya, za ka tarar da ya dawo hotel yana bacci, ƙarfe 1 ta tafi harami tana ibada har sai an yi asuba. In ta je da azahar ta yi azahar can, ta yi la'asar, ta yi magariba, ta yi isha. In ga azumi ne sai an yi tarawih, ta dawo ta koma tahajjud. To wannan sifar ita ce sifar sahabban manzo Allah, mazansu da matansu. Suna yawan ibada tare da ƙanƙan da kai da tsoron Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. A sifa ta tara ita ce tsananin jarunta da sadaukarwa. Ba zan ba ku labarin Abul Qaqa ba.
Ba zan ba ku labarin Ali ibn Abi Talib ba, ba zan ba ku labarin manya-manyan jarumawa masu yaƙi ba, a'a, ku saurari labarin Alkhansa Tumadir bintu Amr radiyallahu anha wa ardaha, fitacciyar mawaƙiya tun a jahiliya. Lokacin da ɗan uwanta ya mutu, ana ce mashi Sakhar, kafin musulunci, ƙaninta ya mutu, waƙa 100 ta yi tana yi masa rasa'i, jaje, waƙa ɗaya har 100. Kuma cikin waƙoƙi na akwai wanda aka ce ya kamata a samu tawada ta zinari a rubuta su, irin wadda take cewa: yuzakkiruni ko tuzakkiruni tulu'u shamsi sakhran wa azkuruhu bi kulli ghurubi shamsi walaula kasratul bakina hawli ala qatlahum laqataltu nafsi. Duk lokacin da rana ta bullo sai na tuna da Sakhar, duk lokacin da take faɗuwa sai na tuna da shi. Ta ce ba domin masu kukan mutuwar 'yan uwansu sun yawa ba gefe na, da na kashe kaina saboda bakin ciki. Akwai kasuwar baje kolin waƙoƙi da ake shekara-shekara a Ukaz, ana wata a Zilmajanna, ana wata a Zilmajaz. To lokacin da ake yi, lokacin da ta zo ta kawo waƙarta, an riga alƙalai sun gama yanke hukunci, an ba wani kamben shekara. Sai ta zo ta yi nata waƙoƙi, suka ce wallahi ba don mun riga mun tashi aiki ba, da ke za ki zama shugabar mawaƙiya ta wannan shekara. Kun san wannan mata da ta musulunta, lokacin da za a yi yaƙin Uhud, ‘ya'ya huɗu gare ta maza, gaba ɗaya ta kira su ta yi musu huɗu ba, ta ce saboda irin wannan rana na yi tanadinku, saboda wannan yaƙi ne tarbiyyarku, kada wanda ya je da niyyar dawowa. Ba maganan fatan baki ba ce, da gaske take. Ana cikin yaƙi aka zo aka ce mata babban ɗanki Allah ya sa ya mutu, ya yi shahada. Ke kabbara, ta ce ina manzon Allah? Aka ce yana nan lafiya lau. Ta ce alhamdulillah, na gode Allah da ya ba da shahidi a gidana. Bayan awa ɗaya aka zo aka ce mata na biyun ma ya yi shahada, na uku ya yi shahada, na huɗu ya yi shahada. Haka ta rinka murna, ba ta yi baiti ko ɗaya na waƙa ba, saboda tsabar sadaukarwa da son ba Allah. Sifa ta 10 ita ce wato irin himmar da suke da ita wajen sanin addini, wajen aikata addini, wajen watsa addini da karantar da shi. Irin himmar da a yau kuma mata kuka ɗara mu, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin kula da marayu, ƙungiyoyin kula da marasa lafiya, ƙungiyoyin masu da'awa, kuna iya ƙoƙarinku. To sahabban manzo Allah mazansu da matansu haka suke, amma su inda suka bambanta, su fa in sun sa gaba nan to shikenan fa an tafi kenan. Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu arda a cikin sati 2 ya koyi yaren Yahudawa. Saboda me? Saboda ana kawo manzo Allah wasiƙu daga ƙasashe daban-daban. Idan aka zo da yaren Yahudawa, Hebrew, manzo Allah sai ya sa an kira wani Bayahudi ya karanta masa. Manzo Allah ya ce Zaidu, ka je ka koyo wannan yare. A sati 2 ya je yayo diploma in Hebrew language. Diploma za mu ce ya iya karatu, iya rubutu, kila ma ya samu digiri a kwana 14. A taƙaice sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa yana da gudunmawar da yake bayarwa. Maza suna da gudunmawa, mata suna da gudunmawa. Akwai muƙarrabai, akwai wazirai, akwai sha'irai, akwai sufara wanda ake aikawa gari-gari, akwai ulama masu karantarwa, akwai ladannai, akwai wanzammai. Kai babu wani abin da manzo Allah yake buƙata face a sahabbansa sai an sa masu yi. To da haka ake gina addini, mu ma da haka ake so mu gina shi. Ina aka yi magana game da sukar sahabban manzon Allah, duk wanda ya soki sahabin manzon Allah zai soke shi ne bisa ga zargi, zargin nan kuma mara tushe, zargin nan ya saba ma Qur'ani, domin Qur'ani yabon su yake daga farkonsa har ƙarshen sa. Zargin nan kuma ya saba ma tarihi, domin mutanen da Allah ya zaɓe su don su taimaki annabi kuma suka taimake shi, to zargi gare su bai dace ba. Sannan idan ka zargi sahabbai ka kushe tarbiyyar manzon Allah.
Ina kyautata zaton limamin wannan masallaci idan ya shekara 23 yana karantarwa a wannan kwatas, aka ce almajiran shi na kwatas ɗin mazansu da matansu duk 'yan iska ne, ina gaba wanda zai ji ciwo kamar sa. Haka ne ko ba haka ba? To haka masu zagin sabon manzon Allah da manzon Allah suke. Don haka shawara ta gare ku uwaye mata, ku yi ƙoƙari 'ya'yanku su samu tarbiyyar sanin darajojin sabon manzon Allah. Ku yi ƙoƙari 'ya'yanku mata su sanna na Aisha da gudunmawarta, su sanna na Khadija da gudunmawarta, su sanna na Ummu Salama da gudunmawarta, su sanna na Zainab bintu Jahash da irin ƙoƙarinta, su san Fatima bintu Qais, su san Ummu Haram al-Ansariya da sauransu, su san labarin wannan Khansa Tumadir bintu Amr. ‘Ya'yanku maza su san Abubakar Siddiq, su san Umar al-Faruq, su san Zunnurain Usman, su san Haidar Ali ibn Abi Talib, su san Hamza. Kar ku bari su saba da 'yan wasa da 'yan ƙwallo, ya zamanto su ne model ɗinsu. Lokacin da ya kamata mu dakata da darasi ya cika, don haka abin da na faɗa bisa sawaba babu kuskure, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Idan na yi kuskure Allah ya fi min. Allah ya muku albarka, Allah ya ma mazajenku albarka, Allah ya ma 'ya'yanku albarka. Ban ji kuna amsawa ba. In kun faɗa a zukatanku ma yayi, amma ya kamata in ji cewa eh kun san wannan addu'a muhimmiya ce. To Allah ya muku albarka, ya ma 'ya'yanku albarka. 'Yan makaranta daga cikinsu Allah ya ba su nasara, 'yan mata daga cikinsu Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, maza daga cikinsu Allah ya sauwaƙe musu aiki da karatu da mataye masu albarka. Mazajenku Allah ya kare su daga tsotsaye a wuraren aikinsu da wuraren sana'o'insu. Masu wannan gayyata da wannan kwamiti da wannan masallaci duk Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayyar lada. Mu da muka zo daga nesa Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.